Shi jinin haila wani jini ne da yake fitawa mace idan ta balaga. Shi yasa suka ce damun kharijun min qubuli man tahmilu adatan bi ghairi sabab. Wato jini ne da yake fitawa matan da ta kai ta ɗauki ciki kuma ba tare da sababi ba, kuma yakan saba mata lokaci ba lokaci ya fita. Idan akwai sababi sai a duba me sababi. In haihuwa ne to sunansa jinin biki, inda sababin rashin lafiya ne sunansa jinin istihaba. Amma in dai ya fito ba tare da wani sababi ba, to shine ake ce masa wato ainihin jinin haila. Kuma jinin haila Allah ta'ala ya kaddara mace shi saboda wata hikima. Tunda mace tana haifuwa, to alaman ba ta da ciki shine a samu al'ada, tana yin jinin al'ada. Alaman tana da ciki jinin al'ada ya ɗauke. Shi yasa idan mace ta yi aure, idan za ta sake wani auren sai a ce sai ta idda. To shi kuma iddan ana yin sa da jinin al'ada ne. Saboda haka sai al'adan ta ya zo sau uku sai a ce to an tabbatar ba ta da ciki, yanzu ta je ta yi aure. In ko al'adan ta bai zo ba to akwai shakkan ko tana da ciki. To wannan shine hikimar da ya sa mace take jinin al'ada. Sannan kuma daga cikin hikimomin akwai cewa idan har mace tana da ciki to ba za ta yi jinin al'ada ba galibi, saboda shi yaron wannan jinin shine abincinsa. Idan kuma ba ta da ciki to sai ta nemi ta zubar da shi daga mahaifanta. Allah ta'ala ya kaddara mace ita ne mai yin wannan, namiji baya yi. Shi yasa kawai a larabci sai a ce alha'id, ba za a ce alha'idatu ba, alha'id kawai mace mai ciki, abin nan mace mai aljinin al'ada. Kamar yadda ake cewa alhamil mace mai ciki, saboda namiji baya ciki, ba sai ka sa ta'un ba. To wannan abu ne da Allah ta'ala ya kaddara musu shi. Hadisi ya inganta daga Aisha radiyallahu anha, ta ce lokacin da aka tafi aikin haji, hajjatul wada, aikin hajin da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi, shikenan tana cikin tafiya bayan ta yi harama kafin a zo Makka sai al'ada ya zo mata. Da al'adan ta zo sai ta fashe da kuka. Ita tana ganin kamar kila ko aikin hajin ta ma ya ɓaci ko ba za ta samu ta yi aikin haji ba. Hankalin ta ya tashi. Sai ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi ta ce al'adan ta ya zo. Sai manzo sama sai ya ce mata karki damu, karki daga hankalinki, wannan jinin fa Allah ya kaddara wa dukkan ƴaƴan Annabi Adamu ne mata. Ko da mata Allah ya kaddara musu su yi wannan jinin. Sannan sai kuma ya ce mata if'ali ma yaf'alul hajju ghaira Allah ta dufi bil baiti hatta ta dauri. Ki je ki aikata dukkan abin da Alhaji zai aikata, sai dai kada ki yi dawafi na ɗakin Ka'aba har sai kin yi tsarki. Shikenan daga nan ta je ta dukkan ayyukanta, daga baya ta je ta yi dawafinta. To wannan shine wato asalin wato jinin al'ada. To dangane da abin da ya shafi jinin al'ada, mata sai suka kasu kashi-kashi. Sun kasu kashi huɗu. Akwai mace wanda a lokacin ta fara, akwai matan da dama ta saba, akwai mata mai ciki, akwai kuma mai istihaba wanda jini baya yanke mata. Idan muka ɗauki ta farko, ko ita ce wacce bata taɓa yin al'ada ba yanzu nan ta fara. Ina ana ce mata almubtadi'a, wanda ta fara wato ainihin al'ada. Ita ce wanda yanzu ne ta fara ganin jinin haila. To idan yarinya yanzu ta fara ganin jinin haila, to ya hukuncin jinin hailanta? Farko dai yana zubowa, za ta bar sallah, ta bar azumi, kuma in tana da miji, mijinta bai sadu da ita ba har sai jinin ya yanke ko kuma ya cika kwana 15. Kuma wannan shine alaman balaganta idan wasu alamun ba su bayyana ba kafin wannan. Kuma galibi mace tana fara al'ada ne idan ta wuce shekara 10, amma akan samu shekara 9 ma mace ta yi al'ada.
Akwai mubtada'a, akwai mu'tada, an gane ko? Akwai kuma mumayyiza. Mubtada'a matar da yanzu ta fara jinin haila, wata da farawa da cuta, da jinin cuta take farawa. Budurwa ce yanzu ta fara jinin haila amma kuma ta ɗore da na cuta. To kaga wannan asali ba ta da al'ada sananniya. Ba za ka ce mata ki koma kwanakinki na da ba, ai bata fara ba, ita yanzu ta soma, da farawa da kaso da gamawa. To anan malamai suka ce hukuncin irin wannan macen sai ta koma ta yi amfani da kwanakin sa'anninta. Idan a gidansu akwai sa'ar haihuwarta, yadda wacce take bi, an gane ko, ko sakuwarta ta haihuwa, to sai a gina mata hukunci akan na wannan ƴar uwar tata. Idan yayarta tana haila duk wata, Kwana uku uku a farkon wata, to ita ma sai a ɗora ta akan haka. Da wannan kwana ukun sun zo, to sai ta daina sallah a cikinsu. A wannan lokacin ita mai jinin haila ce. Amma da sun wuce, na waccan ya ƙare, ta yi wanka ta koma sallah, ita ma sai ta yi wanka ta koma sallah. Jinin sauran na cuta ne, sai a ci gaba da nema masa magani, amma ba za a daina ibada dan shi ba. Wannan hukuncin mubtada'a, wacce ta fara jinin haila. To sannan akwai mu'tada, macen da ta daɗe tana al'ada sannan jinin cuta ya zo mata, ita ta saba. Ita kan jinin cutar ya zo mata daman ta saba duk wata ko dai kwana 3 take, ko kwana 4, ko kwana 5, ko kwana 2, kuma ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, ita ta san kwanakinta. To ana cikin haka sai wata matsala ta faru, sai jinin cuta ya zo mata. Kila ta yi fulanin ne, kila wani yanayi ne ta samu na canjin rayuwa, da tana rayuwa a ƙasa mai zafi ta koma ƙasa mai sanyi, ko da tana ƙasa mai sanyi ta dawo ƙasa mai zafi, ko da ana da wadata ana cin mai daɗi, yanzu kuma wadatar ta canja aka dawo ba a cin mai daɗi, ko kuma ta canja yanayin cin abincinta. Domin hatta cin abinci in ya canja, shi jini yana tafiya ne da me? Da yanayin ɗan adam. Idan ana rana jini yana canjawa. Shi yasa zaka ga ko namiji mai haɓo in ana rana sai ya fara mai haɓo, saboda jini yana karɓar canjin yanayi. Hakanan mata da an fara azumi jinin su yana canjawa, sai a fara rikicin jini, saboda yanzu sun canja tsarin cin abinci. Shi jiki yana karɓar sauyi. Ina fata an gane. To ita mace idan mu'tada ce, ta saba jinin haila, sai jinin cuta ya zo mata, to tana da sauƙin matsala. Sai ka ce koma al'adar ki ta asali. Da yaushe kike jinin haila? Duk farkon wata, kwana nawa? 3. To shike na riƙe wannan kwana ukun. Yanzu duk farkon wata in waɗannan kwana ukun suka kewayo, sai ki daina sallah in dai da jini. Da sun wuce sun ƙare, ko jinin bai ɗauke ba, yi wankan ki ki koma sallah. Yanzu kin gama haila, jinin cuta kuma kika ɗora a kai. An fahimci biyun nan? To sai mumayyiza. Mumayyiza ita ce macen da jininta na al'ada da na cuta yana bambanta. Manzo Allah ya ba da formula wanda za mu ji ta gaba a hadisi. Shi jinin haila baƙin jini ne. Kun san jini yana da kala biyu, akwai ja, akwai baƙi. To shi jinin haila baƙin jini ne, ba jan jini ba ne. Shi na cuta zaka gan shi jajir, amma na haila baƙi mai kala hanta shine jinin haila. To idan mace tana lura da wannan kalar jinin, da lokacin da ta ga baƙi ya fara zuwa, to shine na haila. Mumayyiza kenan, mai tantance jini. To sannan shi jinin haila ya fi ƙarni. Shi jinin istihada baya ƙarni, yadda ka san jinin ciwo normal ne. Sannan shi jinin haila lokacin da yake fita mata suna ji, yana da signing. Wata mace in za ta fara haila ta fara ciwon mara kenan. Wata mace in za ta fara haila sai ta fara fushi, ɓacin rai ya fara zuwan mata kenan. Wata mace in za ta fara haila sai ta fara kwaɗayi. Wata mace in ga su nan dai abubuwa, shi ana gane shi. Amma shi jinin cuta bai da wani signing, haka kawai yake zuwa. To daka idan mace tana iya bambance jinin baƙin da jan jinin, to wannan shine hukuncin da za a bata. Amma akwai matan da da jinin hailarsu da jinin cutarsu duk kalarsa ɗaya ne, ko dai duka ja ne ko kuma duka baƙi ne. To irin wannan ba a ɗora su akan wannan, sai ka ɗora su a ɗayan hukunce-hukuncen can na baya da muka faɗa. To duk inda mace ta kai ba za ta fita daga ukun nan ba. Shine manzo Allah ya ce damul haidi damun aswadun yu'rafu. Shi jinin haila baƙin jini ne, ana gane shi da wannan kala ta baƙi, yana da duhu, yana kala hanta hanta. An gane ko? Wannan hukuncin a takaicen takaicewa duk wani namiji first aid ne na duk namijin da ya aure, ya kamata a ce ka san wannan. Dan ko ba haka ba, kullun kai ta kirawa matarka malami kana haɗa su. Malam wallahi ga ta za ta yi ma bayani. Kai ya kamata a yi wa wannan bayanin ka share hawaye. Amma da yawan abubuwa first aid kuma dole kana da alaƙa ka san wannan, tunda dai za ka yi aure, ko ba haka ba?
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk mace in tana son ta ji saukin wannan abin sai ta bi manzon Allah, in baka ba suna shan wahala. Jini ne ke zuwa ba ta san me sababin shi ba. To manzon Allah da wata ta zo ta faɗa, manzon Allah sai ya kasa mata gida uku. Mace da ta saba da al'ada, tana da al'adar da ta saba shekara nawa. Mace da ta san Jinin haila da jinin rashin da jinin cuta, ta sani tana bambantawa da macin da yanzu ta fara hailan kuma sai zo mata da matsala. An fahimta? Guda nawa kenan? Macen da ta san jinin hailan yakinan, ta san wannan jinin haila ne, wannan ba jinin haila ba ne. Manzo Allah sai dora ta kan iliminta, in ta ga jinin haila ta dakatar da sallah, tana ganin jinin da ba na haila ba sai ta shiga sallarta. Akwai abin da ya fi wannan sauƙi? Ta san haila, ta san jinin, ta kware, ba shakka ba komai, tana gani ta sani kalarsa da karninsa da yadda take ji a jikinta. Tana ganin shi kenan haila ji. Yana canzawa kuma shi kenan ta san wannan ba haila ba ne, istihaza ne, sai ta shiga ibadanta. Wannan tana da wahala? Za ta sha wahala? Ta biyu, wanda tana da al'ada, shekara nawa tana al'ada din, she matsala ta zo ta faru. Manzon Allah ce in lokaci kowane wata adadin kwanakin da kike al'ada din yana kai sai ki dakatar da sallah, yana wucewa sai ki yi wanka ki shiga sallah ki koda jini na zubowa. Ya dora ta kan me? Iliminta, a'a, al'adarta. Iliminta shine mai bambanta tsakanin jini da jini. Wannan ya dora ta kan al'adarta. In al'adarta lokacin kowane wata tana al'ada, farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, kwana kaza. Sai manzo Allah ce da lokacin ya kai shi ki dakatar da sallah, yana wucewa sai ki wanka ki sallah ki, kar ki damu, kada ki damu kanki, in ba ka za ki shiga rudu. To wacce matsala, wacce ta samu babban matsala shine yanzu ta fara al'adan kuma sai ta hadu da matsala, ba ta san jinin ba, ba ta bambanta jini kuma ba ta da al'ada. To shine mushkila ko? To ya za ta yi? Sai manzo Allah ce Allah ya sani ya shaida cikin ilimin shi zaki haila kwana 6 ko kwana 7. Kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7. Kwana 6 ko kwana 7 na wucewa ki wanka ki sallah ki, magana ta kare. In ba wannan mace ta ɗauka ba to za ta sha wahala. Tastazkiru bi salasati ayyamin, tastazkiru ma'ana tantaziru, tastanziru, za ta jira, za ta yi menene da kwana 1 da kwana 2. Su da kansu suka ce in ta yi dakon ta yi jiran har ya wuce kwana 15 jinin na zuwa sai me? A to me yasa ba a ci gaba ba? Me yasa ba a ci gaba ba? A duk wannan suka ce ba ya wuce kaza, ba ya wuce kaza, ba ga manzo Allah ya takaita ya yanke hukunci. In ka bi hukuncin manzo Allah ka huta. In ta ɗauki abin da manzon Allah ya fara ta huta. Guda nawa ne? Wace ta san kalan jinin manzo Allah ya dora ta kan iliminta, ta yi aiki da shi har lahira ta tsira insha Allah. Ta biyu, wacce take da al'ada, ta saba haila din, ta san al'adarta, manzo Allah ya dora ta kan me? Al'adarta. Da kwanakin al'adar sun wuce, ki wanka ki sallah, sallah ki tayi. Wacce ta fara ya zo mata da mushkila, manzo Allah ya zaban mata, ya ce Allah ya sani ya shaida cikin ilimin shi zaki yi haila kwana 6 ko kwana 7. Shi yasa kowane duk wanda kika ɗauka yayi, kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, yana cika ki wanka ki sallah ta yi. To me kuma mace ke buƙata yanzu? Amma yana min wasanni, yana kaza da kaza, ya zo kaza, abu ne baki san asalin shi, baki san yadda yake ba. Shi manzo Allah ya yanke miki. An fahimta?
Macin da ta yi family planning, ta sa roba, ta sa implant, ta sa wani abu, jininta ya barkace, yadda take shine idan da jininta kwana 5 ne, sai yanzu ya koma kwana 7, to za ta tsaya kwana 7. Ya koma kwana 8, za ta tsaya kwana 8. Ya koma kwana 10, za ta tsaya kwana 10. Me yasa? Duk lokacin da wani abu ya auku yana sa jini ya barkace. Cikin abin da ke sa jini ya barkace shine akwai rashin lafiya, akwai haihuwa, akwai tsoro, akwai wannan family planning da ake yi, akwai wasu abubuwa da suke samun mutane su canza ɗabi'ar ɗan adam, akwai yunwa, akwai yanayi, akwai wani lokaci akwai ma barin wani gari zuwa wani gari, samun wani canji da wani kiɗuwa a rayuwa yakan iya sa jinin haila ya rage kwanaki ne ko su ƙaru. To yanzu muna magana ga masu family planning, suke yawan tambaya, shine mafi yawan abin da ke canza jinin haila yanzu. Idan jinin ki da abin da yake yi shine kwana 5, yanzu bayan kin sa roba, bayan kin yi allura, bayan wani abu, sai koma kwana 7, to kwana 7 baki sallah, kwana 8, kwana 10, kwana 11, to za ki tsaya bai sallah muddin bai wuce aktharul haid ba, a masu cewa aktharul haid kuma a haila ba za ka iya dabtin masail ba sai ka ɗauki aktharul haid. Idan bai wuce kwana 15 ba sai ki tsaya nan. Idan ya wuce kwana 15, jini ne yake zo miki saboda kin yi family planning, sai kasance kwana 25 yake miki, duk wata yake zuba. To yanzu ba za ki tsaya kwanan ki 5 kawai na farko wanda ki saba. In duk jinin da yake ya wuce ya kai wata ɗaya ko ya kusa kai wata, to za ki tsaya waɗancan kwanakin 5. Ba mun ce in kwana 7 ya kai ba yanzu 7 za ki tsaya, ko in 8, in 10. To yanzu in ya wuce ya kai wata ɗaya kullum zuba yake, ko ya kusa kai wata, to za ki dawo kwanakinki da kika saba yi, kwana 5 kike yi. Idan tafiya ya kai yana dawowa yana wasa, sai ya tafi ya dawo, sai ya tafi ya dawo, sai ki kidan ya kwanakin da ki saba haila, cikin su kwana 5 ki saba haila. Don haka waɗanda suka zo cikin waɗannan kwanakin 5 sai ki tsaye da su haila. In ki tsaye da su haila, idan tafiya yake ya dawo, to in ki cika da wasu, misali ya yi kwana 3 sai ya ɗoke, sai bayan kwana 2 sai koma dawowa, sai ya yi kwana 2, to kin haɗa 5, saura sai ki wanka, sai ki yi wanka, sai ki ci gaba da sallah. Sai kasance kin haɗa waɗannan ki tsaya al'adarki. A'a, abin da yake miki shine ya zo miki wata ɗaya yake zo miki, to amma a ciki kina iya gane wanda a jinin haila akwai alamun da yake zo miki na haila. To wannan lokaci in ya kai 7, in ya kai 8, in ya kai 10, to za ki tsaya ga wanda ya baki alamun jinin haila. Abin da yake miki wata ɗaya yake miki gaba ɗaya, har yanzu wani hali ne, wata ɗaya yake miki gaba ɗaya, amma ke manci kwana nawa kike yi a can baya? Na manta kwata-kwata, ban sani ba, kwana 5 ne nake ko kwana 6 ne ko kwana 7 kafin in yi family planning. Yanzu kuma ga wata ɗaya yake zo min, sai mu ce ki tsaya kwana 6 ko kwana 7. Kina da zaɓi ki tsaya kwana 6 ko kwana 7, kamar yadda Annabi sai ya ba Hamna zaɓi. Sai ki tsaya kwana 6 ko kwana 7 waɗanda kin zaɓa, sauran kuma sai ki wanka, ki yi sallah, ki ci gaba da tafiyar da lalurorinki. Wallahu ta'ala.